Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku salama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Hamas ta ba Isra'ila gawar ɗaya daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su, kuma tuni gawar ta isa Isra'ila. Shugaban Ukraine ya gaza samun babban makami mai linzami daga Amurka wanda za ta iya kai wa Rasha hari. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna duk da sulhun da aka yi a yankin.
An yi asarar rayuka, an kashe mutane wurin mutum tara, sannan kuma an jikkata mutane tara a ranar. Daga ƙarshe an tabbatar da waɗanda suka kawo harin nan daga yankin Katsina ne suka shigo.
To muna ɗauke da filin lafiya zinariya, amma da farko ga labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gaza samun babban makami mai linzami na Tomahawk daga Amurka bayan tattaunawarsa da shugaba Trump a fadar White House. Mr. Zelensky ya kai ziyara Washington ne tafe da fatan zai samu makamin domin kai wa Rasha hari. Mr. Trump ya ce ba wai ya yi watsi da buƙatar ba ne, amma yana son kawo ƙarshen rikicin. Bayan gana wasu, shugaban Amurka ya buƙaci Rasha da Ukraine su dakatar da kisa su cimma yarjejeniya.
Mr. Trump has appeared more optimistic about a peace deal since
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Trump ya fi nuna buƙatar cimma maslaha tun zantawar da ya da shugaba Putin ta wayar tarho tsawon sa'a 2.5 kwanaki 2 da suka gabata, inda suka amince su haɗu a Budapest. Hamas ta ba Isra'ila gawar ɗaya daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su, kuma tuni gawar ta isa Tel Aviv domin tantancewa. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ce ta karɓi akwatin gawar a kudancin Khan Yunis a yau Asabar. Idan har aka tabbatar, zai kasance saura gawar mutum 18 da Hamas za ta bayar. Hamas ta na fuskantar matsin lamba domin ka dawo da dukkanin gawawwakin mutanen, amma ta ce tana fuskantar ƙalubale na tsakulo gawawwakin waɗanda baraguzai suka danne. Rahotanni sun ce wata tawaga ta musamman ta shiga Gaza tare da sa idon Isra'ila, kuma jami'an na shirin soma aiki domin gano sauran gawawwakin. Wani sabon bincike ya nuna cewa wani sabon gwajin jini mai sauƙi ya gano da wato na iya gano nau'ukan ciwon kansa fiye da 50 tun a matakin farko da suke da sauƙin magancewa. Gwajin da ake kira Galleri Test an bayyana cewa zai iya gano kansa cikin sauƙi da ke cikin jini. Sakamakon gwajin da aka yi a arewacin Amurka ya nuna cewa kashi 3 cikin 4 na ciwon kansar da aka gano sun kasance ga waɗanda ba su cikin tsarin gwaji, kamar a hanta da ciki da mafitsara.
The test correctly ruled out cancer.
Wakilin BBC ya ce gwajin ya kawar da kansa a sama da kashi 99 cikin 100 ga waɗanda gwaji ya tabbatar da ba su da ciwon na kansa. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. An mika wasu 'yan Koriya ta Kudu 64 da ake tsare da su a Cambodia bayan zarginsu da aikata zamba ta hanyar intanet. Yanzu suna fuskantar bincike, an dawo da su ne a wani jirgin sama na musamman tare da rakiyar 'yan sanda. Mutane da dama a yankin Asiya na zuwa Cambodia da nufin samun aikin yi mai gwaɓi, amma da ƙarshe su ƙare a cibiyar da ake zambatar mutane ta intanet. Hukumomin ƙasar Kenya sun yi kira ga 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu a daidai lokacin da za a yi zaman makoki na ƙarshe kafin binne gawar babban ɗan siyasar ƙasar Raila Odinga. Akalla mutum biyar suka mutu a ƙoƙarin ba magoya bayan Mr. Odinga damar yin bankwana da gwaninsu. Mutum biyu kuma suka mutu a ranar Juma'a bayan mutuwar wasu ƙarin uku sakamakon buɗe wuta da 'yan sanda suka yi domin tarwatsa dandazon magoya baya. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma da akalla mutum takwas ne suka mutu a wani hari da ake zargin Pakistan ta kai a yankin gabashin Afghanistan. Wani jami'in ƙungiyar Taliban ya zargi Pakistan da karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 2 da aka ayyana bayan ƙazamin fada da aka gwabza a cikin makon da ya gabata. Ga fasar rahoton Ambarasan Etirajan.
Wani jami'in hukumar wasan cricket ta Afghanistan ya ce uku daga cikin waɗanda aka kashe a lardin Paktika 'yan wasan cricket ne da ke cin abincin dare bayan sun dawo daga buga wata gasa. Wani jami'in Taliban da ke yankin ya ce an kai hari ne kan gidajen fararen hula kuma an samu asarar rayuka.
Samun cikakkun bayanai kan lamarin dai na fuskantar cikas domin lardin Paktika na ɗaya daga cikin yankuna mafi nisa a Afghanistan. Majiyoyin tsaro a Islamabad sun ce sun kai abin da suka kira hare-hare kan ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a yankunan da ke kan iyaka da Afghanistan, waɗanda ke kai hare-hare kan sojojin Pakistan da ke yankin. Ana hasashen cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya zarta yadda ake tsammani. Wannan lamarin dai na zuwa ne a gabanin shirin tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu a ƙasar Qatar domin kwantar da tarzoma bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke a makon da ya gabata. Tun da farko dai wani mai magana da yawun gwamnatin Taliban a Afghanistan, Zabihullah Mujahid, ya shaida wa BBC cewa sun gwammace a samu maslaha ta hanyar tattaunawa a maimakon yaƙi, amma ya gargaɗin cewa za su mayar da martani idan har aka kai musu hari. An dai kashe mutane da dama tare da jikkata ɗaruruwa a sakamakon rikicin. Rikicin baya-bayan nan da ya samo asali ne bayan da Islamabad ta zargi Kabul da baiwa masu tayar da ƙayar baya da ke kaiwa jami'an tsaron Pakistan hari mafaka. Afghanistan dai ta musanta wannan zargi. Ƙasashen biyu dai sun sha yin taho mu gama a baya, amma faɗan na baya-bayan nan shine mafi muni cikin shekaru da dama. A baya dai akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin gwamnatin Pakistan da ƙungiyar Taliban, amma dangantakar ta yi tsami bayan da ƙungiyar ta sake karɓe ragamar mulkin Afghanistan a shekara ta 2021.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu dai kan wani rikicin ne amma a Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka kai wani sabon hari a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, duk da sulhun da aka yi a yankin. 'Yan bindigar sun kaddamar da harin ne a garin Kuyallo da ke yankin Birnin Gwari, wanda ya sanadin asarar rayuka. Mazauna yankin sun ce mutum 9 aka kashe a harin, wasu kuma suka tsira da munanan raunuka. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da harin, amma ta ce mutum 7 aka kashe. Kamar yadda za a ji shi a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kusan shekara guda kenan dai da yin sulhu tsakanin jama'ar Birnin Gwari da 'yan bindiga, al'amarin da ake ganin ya kai ga samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Kwata. Kwatsam sai ga labari cewa an kai wani hari a garin Kuyallo, abin da Ɗayyabu Haruna Baban Abba, mai bincike da tattara bayanai kan harkar 'yan fashin daji a yankin na Birnin Gwari da wasu garuruwa da ke makwabtaka da shi, ya ce ya samo asali ne daga wani saɓani.
Tsakanin Fulani da kuma masu haƙan zinari a cikin daji. Su masu haƙan zinarin nan da suke shiga wannan daji sun haɗu da shi wani daga cikin su wa'annan 'yan bindiga, yakan ɗan tare su a nan daji, ya ɗan anshi kuɗi, mashin da wayoyi haka da sauransu a hannunsu. To kamar yadda ita ka'idan sulhun ta kasance cewa duk abin da aka yi ma wani yana da magabata, zai sanar da su, su kuma su kira wa'incan magabatan ɗayan ɓangaren domin tattauna matsalan. To su wa'innan wanda wannan abu ya faru da su, su ma sun gabatar da matsalan su ga magabatan su a nan cikin gari cewa ga abin da ke faruwa. Da aka kira su ɓangaren Fulani da ke cikin daji cewa ga abin da ke faruwa, sai suka tabbatar da cewa to lallai wannan wanda ke yin abin nan ba daga ɓangaren su ba ne. Suna zargin daga ɓangaren jihar Katsina ne wannan abu ke faruwa. Kasancewar ita Birnin Gwari ta wannan ɓangare ta yi boda da ƙaramar hukumar Ɗandume da kuma Sabuwa. To wannan ya sa su wa'annan matasa ganin abu ya ci gaba da faruwa har ya kai ga rigima ta ƙara haɗa su da shi a cikin daji, har Allah ya ƙaddara dai rayuwar shi ta ƙare, su kuma suka tafi.
Wannan ne kuma ya harzuka wasu 'yan uwan marigayin har suka kai farmaki garin na Kuyallo, a cewar Ɗayyabu Haruna.
To amma shigowansu bai da wuya, jami'an tsaro na soja daga yankin Dogon Dawa suka zo suka kawo ɗauki, wanda kuma hakan ya taƙaita abubuwan da suka faru, duk da dai an yi asarar rayuka, an kashe mutane wurin mutum 9, sannan kuma an jikkata mutane 9 a ranan. Daga ƙarshe an tabbatar da waɗanda suka kawo harin nan Fulanin nan ba daga yankin jihar Kaduna ba ne, ba kuma daga yankin wannan ƙaramar hukuma ta ta Birnin Gwari ba ne, daga yankin Katsina ne suka shigo.
To akwai matakan da aka tanada don magance sake aukuwar hakan?
Har zuwa yanzu da nake maka magana akwai jami'an tsaron, kuma kwamitin da ke kula da wannan sulhu da aka yi suna nan ba zaune ba tsaye ganin tabbatar da cewa hakan bai sake faruwa ba.
Wani zai tunanin cewar batun sulhun nan da kamar an yanka ne ta tashi.
Gaskiya ba haka ba ne.
Shi ma DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna, ya tabbatar da labarin aukuwar harin na garin Kuyallo.
Wanda ya sanadiyar aƙalla mutum bakwai, wasu kuma suka ji rauni, aƙalla kusan mutum biyar zuwa shida haka.
Samun wannan bayani ke da wuya, jami'an tsaro suka kai ɗauki aka kori wa'annan mahara. Kuma a yanzu haka magana da nake maka, akwai jami'an mu sosai da muka tura wannan yanki tare da sauran jami'an tsaro da 'yan sa kai da mutanen gari, duka mun sa ido domin mu tabbatar da cewa irin wannan abu bai ƙara faruwa ba. Amma baya da nasaba da mutanen da aka yi sulhu da su, ganin cewa tun lokacin da aka yi wannan sulhu har zuwa yanzu mu a wannan yanki ba mu taɓa samun wani mummuna al'amari ko wani bayani na tada hankali a wannan yanki ba.
Yanzu haka dai ana nan cike da fatan matakan da aka ɗauka za su ci gaba da samar da kandagarki don magance sake aukuwar irin wancan hari da aka kai garin Kuyallo. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya sun yi Allah wadai da shirin gudanar da wata babbar zanga-zanga ta nema a saki Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar masu neman kafa a ƙasar Biafra ta IPOB. Ranar Litinin 20 ga watan Oktoba aka shirya gudanar da wata babbar zanga-zanga a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sauri. A nasu ɓangaren, gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya sun yi barazanar jagorantar zanga-zangar da za ta ci karo da masu zanga-zangar nema a saki jagoran 'yan awaren na Biafra. Comrade Aliyu Charanci shine shugaban tsare-tsare na gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya wato CNG, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Duk irin ɓannar da Nnamdi Kanu ya sa aka assasa a ƙasar nan, a ce wasu marasa kishi saboda biyan buƙata na kansu a ce za su yi to su ce har za su yi yunkurin yin wata zanga-zanga domin a saki Nnamdi Kanu, saboda ita Najeriya ta kasance ɗace amma bata da uwa bata da uba. Saboda inda al'ummarmu suna kishin ƙasarmu, suna son ƙasarmu, sun san darajar ƙasarmu, kuma suna martaba mutanen da ke cikin ƙasar nan, to da wani bai hito ba yau ya ce a saki wannan mutum.
Kwanan nan shugaban ƙasa ya yi wa kusan mutum 175 afuwa, waɗanda kuma ana ganin su ma sun aikata wasu laifuka, duk da akwai bayan da ke cewa za a sake dubawa. Shin kana ganin shi kan sa Nnamdi Kanu bai da yancin da watakila za a iya bashi wannan dama, ba ku san ko zai iya sauya daga zarge-zargen da ake masa ba?
Wannan mutum ya kamata al'umma su tuna shine mutum wanda ya sanadiyya kashe mutum sama da 1,200. Akwai sama da mutum 400 wanda suke jami'an tsaro ne. Shine a tsakanin 2021 zuwa 2024 yayi sanadiyyar kai hare-hare, wato ita tsakanin IPOB din da wata wadda ake cewa ESN, Eastern Security Network, wanda aka alakanta da waɗannan ƙungiyoyin sama da 387. A cikin waɗannan hare-haren sama da mutum 600 sun rasa rayukansu, sama da police station guda 100 an kashe ta. Shine wanda ya haddasa aka je fada Oba of Lagos, aka je aka lalata ta, aka ɗauke wannan abin da suke takama da shi a matsayin sanda mulki ta wannan Oba of Lagos din. Yaushe ne ya ba da haƙuri ga iyalai, musamman jami'an tsaro wanda suka ɗaukar da rayukansu domin su kare ƙasar? Yaushe ne ya ba su haƙuri?
Wasu za su ce kama kun yi riga malam masallaci saboda kiraye-kira ne na wasu ɓangarorin jama'a, ba ita kanta gwamnatin Najeriya ce ta fito fili ta bayyana cewa za ta sake shi ba. Me zai hana ku jira har ku ga abin da zai wakana daga baya?
Ai ba mu jira sai wani ɓanna ba sannan mu to mu magana. Kamar yadda suke kira a sake shi, mu ma yasa muke kira da gwamnati da babban murya, idan ta kuskura ta yi yunkurin sakin Nnamdi Kanu, in dai zanga-zanga ce ke sawa gwamnati take jin kira ko kuma take jin ihu, to su sani cewa mu ma shirye muke da mai to mu barazanar ta wuce wannan. Idan gwamnati take ganin cewa akwai 'ya'yan muwa ko akwai 'ya'yan bowa a nan kasai, ta sani cewa ba za mu ɗauki wannan kuma za mu limanci wannan ba. Mu abin da muke gani, duk wannan kiraye-kirayen wasu 'yan siyasa ne da ke wannan yankin, kuma duk wannan abin yana faruwa ne saboda 'yan arewa aka kashe. Inda ba 'yan arewa ba ne mafi yawancin waɗannan mutanen da aka kashe da aka yi ma asarar dukiyoyi, ina tabbatar maka da wannan mutanen ba za su hito ba.
A baya ba a cika jin muryoyin na tashi haka game da halin da 'yan arewa suke ciki ba, musamman a jihohin kudu maso gabashin ƙasar, sai a wannan karo ɗin.
Gamayyar ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya ta daɗe tana fafataka kansu. Mu ne muka tashi muka bar nan garin, muka tashi muka tai har Abia, muka jajanta mutanen mu da ke kasuwar albasa lokacin da aka je aka kona tireloli, aka kona masallaci, aka kona mutanen mu, aka kashe mutanen mu. Amma har yau ka je wata gwamnati ta hito ta biya su diya.
Akwai waɗanda za su ce watakila wasu ne suka ɗauki nauyin ku domin ku fito, ba kuna magana da yawun duka al'ummar arewa ba.
Wannan fafatakar bayan muka fara ta ba. Gwamnati muna so ta tabbatar da cewa an je an yi mashi shari'a kuma an yanke mashi hukunci daidai da irin ayyukan da ya aikata.
Kwanan nan an ji kun fito kuna korafi game da wasu 'yan siyasa wanda kuke cewa suna goyon bayan a saki shi Nnamdi Kanu.
Wannan kai son zuciya ne. Su waɗannan 'yan siyasa in ka kalla, su ne da san mutane da suka hito suka ce 'yan Boko Haram ba su kyauta ba. Suka hito suka ce bai kamata ana banditry a Northern Nigeria ba. Suka hito suka ce bai kamata ana kidnapping ba. Me yayi bambancin Nnamdi Kanu yau da Bello Turji?
Comrade Aliyu Charanci kenan, shugaban tsare-tsare na gamayyar ƙungiyar farar hula na arewacin Najeriya wato CNG. Yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon Ghana.
Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. Tuta a farko kun ji shugaban Ukraine ya gaza samun babban makami mai linzami daga Amurka wanda zai iya kaiwa Rasha hari. Yanzu kuma lokaci ne na filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba matsayin likitanci akan amfani da kayan mata da kuma ra'ayoyin wasu masana a wasu sassan duniya. Hukumar Lafiya ta Burtaniya NHS ta ce akwai dalilai da dama da ke sanyawa sha'awa ke raguwa ga mutane, kuma magance waɗannan dalilai kan dawo da ƙarfin sha'awar. Shafin intanet na hukumar ya zayyana wasu daga cikin dalilan da suka hada da rikicin zamantakewa tsakanin ma'aurata. Haka kuma akwai matuƙar gajiya da fargaba ko tashin hankali da matsananciyar damuwa, rashin ƙarfin maza da kuma bushewar gaba da wasu matan ke fuskanta. Ita ma mace mai juna biyu ko da ta haihu za ta iya samun raguwar sha'awa saboda sauyin da mai ciki ke samu na ƙwayoyin halitta. Yayin da kula da jariri abu ne mai wuya sosai ga kuma gajiyarwa. A cewar hukumar, matar da ta fara manyanta, wato shekaru suka fara nisa, musamman ma wadda ta daina jinin haila, tana samun raguwar ƙwayoyin halitta da ake kira hormones, kuma hakan kan rage mata sha'awa. Yin amfani da wasu magunguna kamar na hawan jini da na matsananciyar damuwa su ma suna cikin jerin abin da ke haifar da raguwar sha'awa. Sauran abubuwan da hukumar ta zayyana su ne magungunan hana ɗaukar ciki kamar ƙwayoyi da wadda ake sanyawa a damtse, da shan giya da wasu cututtuka kamar na zuciya, ciwon siga ko kuma cutar sankara, duka suna cikin abubuwan da ke rage mutane sha'awa. Sai da NHS ta yi ƙarin haske da cewa maganin ƙarancin sha'awa ya danganta ne da abin da ya janyo shi, da ta bayar da shawarar cewa a ga likita domin a yi abin da ya dace. To da muka yi maganar likita, bari mu je ga hirata da wata kan wannan batu na amfani da maganin mata don ƙara sha'awa ko kuma inganta kwanciya.
Sunana Dr. Nabila Muhammad, yana aiki nan WCWC.
A to likita, idan aka ce kayan mata, menene mahangan likitanci a kansu?
To, mu dai gaskiya a likitance kayan mata ba mu ba da shawarwari a kama amfani da su saboda suna da illoli da yawa da harkar lafiya. Saboda shi ainihin kayan matan mutane suna amfani da shi ne wai saboda su ƙara sha'awa ko kuma da gyaran jikinsu. To gaskiya mu a ƙa'idar likitanci gaskiya gare mu bai kamata amfani da shi ba, saboda yadda muka san in dai mutum lahiya lau yake bai da wata matsala, to bai ma buƙatar waɗannan abubuwa. Yadda Allah ya halicce shi lahiya lau zai ci gaba. In har a ce daga baya kila ya samu wata matsala na rashin sha'awa ko wani abu, to wanda yana nuna kila akwai wani alamun cuta wanda ya kamata a zo asibiti a yi bincike a kan shi sannan har a gano in ya kamata a aza shi kan magani ko wani abu.
To amma su masu haɗa kayan matan da sukan yi ikirarin cewa sukan yi amfani da saiwoyi ko ganyayyaki ko kuma abubuwan da ake ci wurin haɗa wannan, ba ki ganin watakila za a iya cewa me aibin su?
To gaskiya ni da ganya ko da a ce ana amfani da itace da abubuwa ba a tafi an kai kwakwaran bincike ba, ballantana a san content ɗinsu kamar sinadaran da a ciki ba a san yawan su ba, ba a san kila su nawa ya kamata a sha maganin ba ko kuma kwanaki nawa za ana, saboda ko na asibiti da an kai kwakwaran ma bincike ya a ce ma ka sha su ba bisa ka'ida ba ko ka sha yadda yawan ba a ce ba bai aiki, ko kuma in ka sha zai iya illata ma jiki, duk da su ma kansu an yi bincike a kansu, ballantana wa'yan da ba a yi ba.
To kin yi magana cewa suna da illoli, menene illolinsu?
To gaskiya a kimiyyance illolinsu kamar yanzu su mata tunda suna amfani da shi gehen sha'awa da matsa gaba, to ta nan gehen wurin halittar ya mace ana samun matsaloli da suke da alaka da, sannan kuma ana samun waɗanda suke da alaka da gangan jiki gaba ɗaya. Kamar yanzu na gehen mata wasu suna amfani da irin na turawa gaba gare su. To ire-iren waɗannan da aka turawa wata rana zaka ga mutum kila yana da allergy yana iya reacting da shi.
Za su samu irritation, wurin ya kumbure, kuraje su hito. Ko kuma saboda turawa ba a san tsafta abun ba ainihi da an ka haɗa shi, kila ma cikin leda zaka ga an tura wani kululu, ba a san tsaftan shi ba, a san da mi an ka haɗa ba. Mutum yana tura hannu babu tsafta, a ta a tura mutum ya kwashe ƙwayoyin cuta, sai ka ga mutum ya fara zuwa da zubar ruwa, ciwon mara, ƙaiƙan gaba. Wata rana abun ma in ya tsananta zai iya kai can saman wurin halitta ya mace, ya sa mata cutar da za ta game can su mahaihuwa da kuma har ƙarshe ma yana iya kawo mata rashin haihuwa. Wata rana ma mahitsara, tunda yana kusa da wurin, shi ma ana iya samun cuta, mutum na hitsari yana jin ciwo, hitsari a jima a jima, kila in ma ba a magance abun ba zai kai har ga koda, ya sa kuma mutum koda shi ta kasa. Su kuma sauran gaggan jiki, kama a ce da kai, wata rana tunda ba a san yawan sinadaran da a ciki ba, wasu in sun sha shi za su iya samun ciwon kai, juwa. Wasu tun da wasu kamar irin wanda aka sha haka, zaka ga mutum yana yunkurin amai ko ya kama amai. Wasu ma zaka ga sun zo asibiti da aman jini saboda abun ya irritate hanjinsu, sun sha su yi aman jini. Wasu su kama fama da ciwon ciki. Kuma saboda ba a san yawan ainihin abun da a ciki ba, akwai abubuwan da suna iya taɓa koda, suna iya taɓa anta, sai ka ga mutum kuma ya zo da ciwon anta. Sannan kuma psychologically wasu za su ga cewa ba su iya rayuwa sai da shi, ko da a ce bai musu amfani. Kama abin da ya shahi tunani haka, sai su ga in ba su yi amfani da shi ba su iya biyan buƙatar su. To ko shi ma ire-iren waɗannan yana da matsaloli. Sannan kuma in kama a ce kana shan su kuma kana shan maganin asibiti, yana iya su hana maganin asibiti aiki ko ya caccanza abubuwa.
Shin a matsayinki na likita kin taba gumuwa da irin wannan wata ta taho asibiti tare da ta samu wata matsala a sakamakon hakan? Wani kes da ba za ki iya manta ba?
To gaskiya matsalolin da nika gan suna zuwa da shi, na farko dai ina yawan ganin mata suna zuwa da cuta wurin fitsari wanda suka ce ma sanyi. To mutane da yawa mafi yawanci da zaka ga suna zuwa da wannan matsalar sanyi, al'adar su tana musu wasa da abubuwa. In ka tambaye su zaka ji cewa suna amfani da abubuwan. Sannan kuma akwai wani wanda sun ka taɓa tahowa sun ka sha shi, ta taho tana ta amai har jini ya kama zuba ma. Tana aman jini wanda ya zama emergency, sai ma an taho an ƙara jini in jinin ya zuba sosai.
To kamar me shawarar ki ga mutane, musamman mata masu yawan amfani da waɗannan kayayyaki?
To gaskiya shawara ta da mutane, gaskiya goma mutum ya tsaya yadda Allah ya yi, saboda ainihi ga halittar ɗan adam bai buƙata abubuwan nan. Duka ga mutum ya sami ire-iren haka nan, to yana da wata matsala, saboda rashin sha'awa wata rana ko da damuwa, stress haka, gajiya, baka da lafiya, duk yana iya sa, saboda shi samun sha'awa sinadaran jiki na da aka releasing. To da zaran a ce wani abu emotional abubuwa ya alaka da shi, to da zaran kana cikin ɓacin rai ko wani abu, kana iya samu ka ji baka da sha'awa. Don haka wasu wata rana ba ma magani aka buƙata ba, therapy ɗaya na magana ɗayan mutum ka buƙata a magance wannan matsala.
To shin amfani da irin wannan kayayyakin matan yakan iya janyo cutar daji kamar yadda wasu ke fargaba?
Gaskiya suna cewa saboda wannan da aka tura ta gaba in nan yana iya canza sinadaran abubuwan da annan, don haka zuwa gaba in mutum ya daɗe yana amfani da shi zai iya jawo mishi ciwon daji.
To wata ma'aikaciyar BBC Jessica Brown ta yi wani dogon rubutu mai taken "Shin da gaske ne kayan mata na aiki?" Rubutun cikin harshen Turanci an fara wallafa shi a shafin intanet na BBC a watan Fabrairun shekarar 2019, kuma an sabunta shi a watan Fabrairun 2024. Jessica ta yi bayani inda sunan kayan mata a Turanci Ingilishi ya samo asali. To ga abokiyar aiki na Raliya Zubairu ɗauke da ƙarin bayani kan rahoton.
Rahoton Jessica ya yi bayanin cewa kusan kowa ya taɓa jin cewa cakulan da 'ya'yan itace na strawberries da kuma oysters na ƙarfafa sha'awa. Amma shin ko akwai ƙamshin gaskiya akan ikirarin? Inda ta ƙara da cewa a tarihi kayan mata sun haɗa da wasu abubuwa da hankali ba zai yarda da su ba, kamar wani ƙwaro da ake kira Spanish fly da garin karkanda da kuma ruwan wani tsiro da ba a ko'ina ake samun su ba. Ta kuma ambato wata marubuciya Martha Hopkins na cewa a zamanin da ya shuɗe duk abincin da ake ɗauka a matsayin kayan mata yana da wahalar samu ko kuma da tsada. Yayin da a cewar wata babbar malama a sashen tarihi a jami'ar Hertfordshire ta ce a ƙarni na 17 abubuwan da suka hada da tantabaru da gyaɗar almonds da farin karas ana ɗaukar su a matsayin kayan mata, amma an fi alakanta su ne da abubuwan da ke taimakawa wajen samun haihuwa. Marubuciyar ta sanya ayar tambayar cewa kayan mata da abinci, shin gaskiya ne ko wata almara? A ƙarƙashin wannan tambaya, wakiliyar BBC ta yi bayanin cewa Ga mutanen da suke da matsalar gudanar jini a jikinsu, da gaske akwai wasu nau'ukan abinci da idan an ci suna sanya jijiyoyin jini su saki, abin da ke taimakawa wajen gudanar jini zuwa al'aura. Hakan na faruwa ne a cewar rahoton saboda wasu sinadaran da nau'ukan abinci ke ɗauke da su, waɗanda kuma jiki ke sarrafa su zuwa wani sinadarin da ke ƙara gudanar jini. Haka kuma akwai wani sinadarin da ake samu a wasu 'ya'yan itatuwa wanda shi ma yana taimakawa wajen gudanar jini a jiki. Sai dai a cewar kakakin Academy of Nutrition and Dietetics da ke Amurka, Lori Wright, mutanen da ke da matsalar gudanar jini ne kaɗai za su ga tasirin irin waɗannan abinci idan sun ci a wajen inganta kwanciya. Amma ba lallai ba ne wanda jininsa ke gudana lafiya lau ya ga wani sauyi. Wani abinci.